Assalamu alaikum masu kallon mu a Salula Multimedia. Barkanmu da warhaka, barkanmu da azumi. A yau Talata 18 ga watan Ramadana, jiya kuma 17 ga watan Ramadana, inda muke Post Office Maiduguri. Yau kuma muna tashan Bama a cikin birnin Maiduguri. Kamar yadda jiya muka zanta da wasu mazauna garin Maiduguri, inda suke bayyana mana ainihin wato ra'ayinsu da kuma yadda suke jin wannan azumi a jiya 17 kenan a watan Ramadana a can Post Office area. To yau kuma mun shigo wato tashan Bama, inda za mu ji bakunan mutane daga ainihin wato irin azumin da suke ji a cikin wannan shirin namu na Salula Multimedia mai suna Daga Bakin Mai Azumi. To yau muna tashan Bama, inda za mu ji bakunan mutane, mu ji kuma irin yadda suke ji a cikin wannan azumi. Ku biyo mu a sannu.
Mun sha azumi ba wahala yau kam gaskiya, alhamdulillah. Ya fi kwanan da muka samu ruwan nan, yanzu azumin ya zama normal. Amma daɗin gaskiya akwai wahala. Amma yanzu alhamdulillah mun gode Allah, mun samu ruwa, gari ya yi sanyi. Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin. To kaman lokacin buɗe baki ana cin dabino, ana shan su kankana, ana shan ruwan sanyi, ruwan zafi, kai wanne ka fi so?
Ni a lokacin shan ruwa na fi so in samu abu mai zafi, ko shayi ko ruwa, ko shayi ko ruwa ko kunu, na fi so in sha haka. Don hanjin zai dan warware tukunna sai ka fara shi wayansu abubuwa.
Gaskiya ne, mun gode. Gida, barka da warhaka.
Barka da malam.
To muna maka barka da azumi. Ya kake jin azumin yau din a yau Talata 17 ga wata?
Eh, gaskiya 17 ga wata yau azumi gaskiya alhamdulillah yana da daɗi, ba wani rana, ba zafi, ba komai, sai dai godiya ga Allah kawai. Eh, ba wani abu. Alhamdulillah azumi muna yin shi cikin daɗi, cikin lumana, ba wani hayaniya, ba wani yunwa, ba komai. Kuma alhamdulillah mun samu ruwan sama, gashi weather yana da daɗi, ba wani abu. Eh, muna cikin jin daɗi sa gaskiya.
To da lokacin azumi da kuma lokacin ba azumi ba, wanne ka fi jin daɗin jikinka?
Eh, gaskiya a jin daɗin jikina dai lokacin da ba azumi na fi jin daɗin jikina. Eh, saboda yanzu ana azumi din akwai ɗan ishuwa da wani ɗan takura, zafin rana shine kawai, amma kamar a ba ni ban da walsa gaskiya tsakanin da Allah, lafiya na lau, ba komai. Eh, don gaskiya ni bana ban taba shan azumi ba akan to a don ciwon nan mene ba ban taba.
To wajen buɗe baki akwai su dabino, su kankana, me ka fi so ka yi buɗe baki da shi?
Eh, gaskiya komai akwai, amma na fi so in sha irin su kankana, gwanda, su apple da su abaraba da ayaba. Wannan na fi dan samu kan mai samu dan sa a cikina in ji daɗi, su farfesu ko irin su ganda ɗin nan. Yawwa, ina son irin wannan, yana da daɗi. Eh, sannu ba.
Ya kake ji?
Salamu alaikum. To alhamdulillah dai za mu ce tunda dai weather Maiduguri nan dai da yake kowa ya san yadda yake. Muna can extreme end, kuma temperature mu kullum is always high, 39 degree, 40 degree. Amma alhamdulillah mun gode a Allah. To sai godiya.
To game da yanayin azumi din, kamar jiya an yi ruwan sama kuma yau gashi, to da azumin jiya da na yau wanne ya fi daɗi?
Eh, gaskiya tun da aka fara azumi dai muna cikin zafi, temperature is high, amma shekaran jiya wancan Allah da ikon samu ruwa, azumi ya mana sauƙi. To bayan wannan fa abin da ya kama daga jiya zuwa yau kuma an sake komowa, muna tafiya hankali gaskiya wallahi, amma da yake muna cikin shi mun saba da kuma dai sai godiya.
To idan an zo buɗe baki akwai su kankana, dabino, apple da shauransu, ruwan zafi, ruwan sanyi, kankana, wanne ka fi so kai?
Eh, gaskiya ni na fi son abarba ne, amma kuma da yawa mutane a nan Maiduguri sun fi son kankana, kuma shine wanda kasuwan shi ya fi tafiya, kuma shine wanda doktoci suka ce yana amfani a jiki fiye da sauran fruits ɗin. To gaskiya amma ni dai son ra'ayi na, taste nawa dai abarba ne, amma kankana, kasuwan kankana ya fi tafiya. Eh, haka.
Ba wani wahala, sai dai wahala aljihu. Gaskiya muna shan wahala.
Ba kuɗi.
Ba kuɗi a ƙasa.
Allah ya kawo.
Amin ya rabbi.
To baba, wane abu ya fi so ya buɗe baki da shi?
Ana so ka samu kankana, ka samu abaraba, ka samu ayaba, ka samu kankara. Wannan shine rayuwa.
To babu ɗan cinyan kaza ko ganda?
Wannan talaka ba zai je wajen ba, bai isa ba. Saboda hana yanayi muke ciki, ba kuɗi. Amma da akwai kuɗi can ya kamata mu je. To amma tunda ba kuɗi ba za ka je su a can ba. Yawwa, daidai cikinsa. Saboda kankana ta fi kusa da talaka, abaraba ta fi kusa da talaka, ayaba ya fi kusa da talaka. Amma yanzu irin su cinyan kaza, irin su kayan ciki, talaka ba zai iya saya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
18 ga watan Ramadan, me ya kake jin azumi?
Alhamdulillah, ko da ma ban yi sahur ba. Wallahi alhamdulillah. Wadan dai kan alhamdulillah muna ji.
Me hana ka yin sahur, baka samu ka yi sahur ba?
Wallahi miyan ne suka yi min wallahi mai tsami, kuma in na ci miya mai tsami yana sa ni kwarnafi wani kala a zuciya na, sai sa wallahi ban ci ba.
Kana da ulcer ne?
A ni ban san ta ba wallahi.
To idan lokacin shan ruwa ya yi, da me ka fi so ka yi buɗe baki?
In san samu ne, in samu ruwa mai sanyi. In sha ruwa mai sanyi tukunna in samu kunu.
Ba ka ganin shan ruwan zafi a fanko yana haddasa wani matsaloli? An ce kamar da ruwan zafi ya fi, daktoci sun yi magana akan ruwan zafi.
Na ji haka ana faɗa, ana cewa da ruwan zafi ya fi yin, amma ni to kafin ka je kusa da ruwan zafin fa ina za ka samu? Abin da ya samu ne kawai a lokacin buɗe baki kawai sai a yi buɗe baki da shi.
Wato kada ka samu ruwan sanyi akan hanya sai ka ɗiba kawai.
Sai in yabi ruwan sanyi, in ma ruwan zafi ne na samu sai in ɗiba. Yawwa, Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah, mun gode Allah.
A masu kallo, kamar yadda kuke kallo a akwatin talabijin ɗinku daga nan Salula Multimedia, nan wato kan hanyar tashan Bama ne, inda jama'a suke kai kawo, wasu a cikin keke NAPEP, wato a daidaita sahu, wasu kuma a cikin private mota, wato suna ɗan zazzagawa ne haka hada-hada na azumi, ana neman abubuwan da za a kai gida. Ga kuma wani yaro haka shi ma yana tallan fiya wata waɗanda dai haka. To haka dai in garin ya waye a cikin birnin Maiduguri, a cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Garin Maiduguri ko ina ya kasance lafiya kawai ake zaune, babu wani hargido da tarzoma, inda kuma jama'a suna jin daɗin gudanar da harkokinsu. Sakamakon in aka duba azumin bara na last year, wato shekara ta 2021, da kuma wannan shekara na 2022, wato shekara ta 2022, an samu canjin yanayi, kuma alhamdulillahi mutane suna jin daɗi. Yanzu za mu je mu ji bakunan mutane, mu ji irin yadda suke ji da azumin da ake ciki na yau Talata 18 ga watan Ramadana. Masu kallo, ku biyo mu a Salula Multimedia. Wahala ko ba wahala?
Ran azumi akwai wahala.
Aha, akwai wahala?
Akwai wahala.
Ba ki sahur ba ne?
Na yi sahur.
To ai ba wani wahala.
A wallahi masha Allah akwai wahala saboda na fita.
Da me kika so yin buɗe baki?
Buɗe baki, na fi son na yi sahur, na fi son na yi buɗe baki da ruwan sanyi tukunna. Kaga na sha ruwan sanyi an wuce gurin. Ban fiye son wani abu ba gaskiya.
To bacin nan fa, me kika fi so, ganda ko cinyan kaza ko?
Na fi son farfesun kayan ciki.
Ya da jiri ye nga fani min sha?
A'a, alhamdulillah, shan ko da amma ga ko da ka wusu aro wollo ne ya dina da, amma alhamdulillah. A shan ku ye jiri futu wahala ya yana kai ro ganan galau ko.
Yo aye kuma jiri loktu nji kinza ya waljiya, sham kalta ya waljiya, dibino yembe, nji amusu yembe, kwanna yembe, nda so kara?
Udun gai duro nji amusu mara ko, amma buro salak din nji amusu din ci kain ba, a kiri kiri so kan di shashi lan ci kain.
Da Allah do ga wadun jiya musulun faida cikin.
Yo aye kuma loktu asham ya kuma loktu asham ya gi kinin ga time wato ni lefa time da kutu fani min da asham ma ni lefa time ni tiyo ga biya ka asham ma.
Ah, ngai da na wuda asham da ma alhamdulillah asham man man lefa time da kujiro fa da kurma dro amma buro na asham buro din tai dange wahala kana ma ko da alhamdulillah ni lefa dura. Ah, sai dai kinin ga dina isa da gai ma.
Ya kike jin azumin yau?
Ah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Jiya an yi ruwan sama, yau gashi akwai rana, to da jiya da yau wanne fi daɗi?
Ah, to duka dai za mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah.
A lokacin buɗe baki me kika fi so ki buɗe baki da shi? Apple ko dabino ko ruwan zafi ko ruwan sanyi?
Na fi so in yi buɗe baki da dabino.
Okay. To barka da wannan lokaci, barka da watan azumin Ramadana.
Barkan ku dai kuma da zuwa.
To ya kasuwan?
Alhamdulillah, sai godiya.
Yau muna 18 ga watan Ramadana, ya kake jin wannan azumi?
Wallahi sai godiyar Ubangiji.
To jiya an yi limshi, wato an samu ni'ima sakamakon ruwan sama da aka samu?
Gaskiya ne.
To ya kake kwatanta azumin jiya da na yau?
Gaskiya yau din ma ba laifi, alhamdulillah muke ji gaskiya. Sai godiya gaskiya.
To ya kasuwan kake gani kafin watan Ramadana da kuma cikin Ramadana, kamar wanne aka fi samun cikowan mutane, ma'ana ciniki?
Eh to gaskiya lokacin Ramadan in ya zo ana samun canji. Ana samun canji tabbas. Alhamdulillah, in dai watan Ramadan ya zo. Alhamdulillah kasuwa.
In an zo buɗe baki kuma akwai dabino, akwai ruwan zafi, akwai ruwan sanyi, su kankana su da shauransu dai. Kai da bai kafi son ka yi buɗe baki?
Eh to gaskiya in na lura ina fara da dabino. Sannan kuma ina fiye amfani da ruwan sanyi. Yawwa, shine abin da nake amfani da shi. Aha, masha Allah. Thank you.
Masu kallon mu a Salula Multimedia cikin shirinmu na Daga Bakin Mai Azumi, har yanzu dai kada a manta, kada a sha'afa, muna tashan Bama inda muke cikin kasuwa na tashan Bama. In kun duba gefe na kayayyakin buɗe baki ne birjik. Muna shagon wani Alhaji Isa da yake nan tashan Bama, za kuma mu ji ta bakinsa irin yadda yake jin wannan azumi a yau. Mai gida, ya kake jin wannan azumi?
Kamar wahala ko kuma?
Da wahala ko ba wahala?
Eh, a da sauƙi, alhamdulillah da sauƙi. Tunda ba zafin rana kuma dai abubuwan dai ga suna ana dan tattabawa kaɗan kaɗan, ba laifi.
Ya za ka kwatanta rayuwarka kaman kafin azumi da kuma lokacin azumi, wanne ne ka fi jin lafiyan jiki haka?
Eh, duka dai ba laifi. Lokacin azumin ma dai ana nan ana abun nan, kuma yanzu ma da azumin alhamdulillah. Tunda ana in an buɗe baki ana samun ɗan abin da za a haya da abin da za a ɗan ci, kaga alhamdulillah. Ko ba haka ba ne? Yawwa.
To kamar idan lokacin buɗe baki yayi, akwai kankana, abarba, lemu, ayaba, wanda kai ne ma dilan su gaba ɗaya a nan. To akwai su dabino kuma sun ruwan zafi da ruwan sanyi, da wanne ka fi son ka yi buɗe baki?
Eh, ni abin nan son yi buɗe baki da shi kamar na samu yar kankana guda ɗaya haka da ɗan fiya wata, na ɗan sha kunu, na ɗan ci dabino guda biyu ma alhamdulillah. Eh, abin nan sa buɗe baki da su kenan.
Wani fata kake yi ma masu azumi?
Ubangiji Allah ya sa kowa ya samu abin da zai buɗe baki mai kyau, kuma Ubangiji Allah ya sa azumin nan da za mu yi Allah ya karɓa mana shi. Yawwa, masha.